Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. A Najeriya, wasu al'ummomi a jihar Neja sun shiga rudani sakamakon gano wani abu da ake kyautata zaton bam ne daga cikin baraguzan lugudan wuta da Amurka ta yi a wasu dazukan Najeriya. Gwamnatin Uganda ta haramta yaɗa bidiyon zanga-zanga kai tsaye a shafukan sada zumunta gabanin babban zaɓen ƙasar da ke tafe. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna kaɗuwarta da matakin Amurka na kama shugaban ƙasar Venezuela a matsayin keta dokokin ƙasa da ƙasa. Kanan labaran kenan, a gyara zama domin jin cikakkunsu. A Najeriya, mazauna yankin Zugurma da ke karamar hukumar Mashegu a jihar Neja sun shiga firgici bayan gano wani bam da ake zargin ɗaya daga cikin makamai ne masu linzami da Amurka ta harba a yankin wato yayin lugudan wutar da ta ce ta yi kan 'yan ta'adda cikin dazukan Najeriya a kwanakin baya. Honorable Umar Igade, shugaban karamar hukumar Mashegu da aka gano bam ɗin, ya yi wa RFI Hausa ƙarin haske.
Bom guda ɗaya ka samu a dajin Zugurma, kuma Allah da ikon shi bom din ya sauka, mun gan shi bai fashe ba. Manoma ne suka yi tracing nashi a daji suka sanar da mu, kuma da suka sanar da mu, mu kuma kai gaggawan sanar da jami'an tsaro domin a yi gaggawan killace wurin nan saboda kada mutane su shiga wurin. Sannan bayan mun zagaye, mun yi magana da su jami'an tsaro suka je wurin kilomita 1, 2, 3 a zagaya a gani shin wannan abun da muka gani shi kaɗai ne ko akwai wani. Amma Allah da ikon shi dai, tun daga jiya zuwa yau dai wannan abun shi kaɗai ne muka gani.
Wasu za su yi mamaki yaya wannan abun ya faɗo wannan wuri.
Mu ma abin na ba mu mamaki mu ma haka, saboda dukkan mu ba mu iya kiwa garin da abin da ya sauka a wurin nan. Sannan ko da muke fuskantar matsalar tsaro a wannan wurin da aka samu wannan bom, babu da matsalar tsaro a wurin. Kuma yanzu magana da nake da kai, yan anti sun taso ta kamina kuma sun iso wurin nan. Yanzu karan kaina ina jira ne in ji me suka fahimta a cikin wannan abun. Su ne za su tantance cewa eh, wannan abun bom ne daga Amerika, a wannan bom ne kila na sojojinmu na Najeriya, kila wurin amfani da shi kila ya fado.
Honorable Umar Igade. Rotoni daga jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya kuwa na cewa akalla sojoji tara ne suka mutu lokacin da jerin gwanon motocinsu suka taka wani abin fashewa a da ake kyautata zaton mayaƙan ISWAP ne suka ɗana a kan titi. Majiyoyin tsaro da na farar hula daga yankin sun ce wasu sojoji biyar sun jikkata a harin da ya auku ranar Lahadi kan hanyar Damasak zuwa Kareto. Kawo yanzu dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin wannan hari, sai dai lamarin ya faru ne a yanki da masu ikirarin jihadi na ISWAP, wato tsagin Boko Haram, ke gudanar da aika aikarsu. A Najeriya, akalla shaguna 80 suka ƙone kurmus sakamakon wata mummunar gobara da aka samu a kasuwar masu gyaran motoci da ke Buzaye a jihar Sokoto. Wutar da ta tashi da safiyar jiya Litinin ta samo asali ne sanadiyar wutar lantarki, kamar yadda shugaban ƙungiyar Kanikawa reshen jihar ta Sokoto, Shehu Muhammad Raba, ya shaidawa Faruk Muhammad Yabo.
To gaskiya shaguna ne suka ƙone. Shaguna kimanin gaskiya kiyasin da muka yi dai yanzu kusan shago 80 da yan kai haka suka ƙone.
Na ma'ana kenan ba 40 da ake cewa batun daga farko.
A ba da 40 ba ne, saboda akwai wasu attaching ɗin da a tsakankanin su wanda kuma akwai sto sto waɗanda Allah ya gare su.
To menene kiyasin hasarar da aka yi misali?
To gaskiya ta asarar da aka yi yanzu dai muna kan haɗa abubuwa, saboda gaskiya ba mu iya tantance cewa ba, saboda tunda ba abin mutum guda ba ne wanga, sai an ji kowane abin da a cikin shago ne. Illai dai mun san ƙarfin jarin kowa, sai muna bi muna gano cewa ba da ke wasu kaya ko wani wasu shaguna kuma an dan fitar da wasu kayayyaki, saboda motocin mukan faffasa gilas ɗinsu sai mu ture su daga inda suke kayan wuta ta kawo wurin su, saboda kasancewa da ta tashi da safe wasu ba su riga suka fito ba, mukullayen suna cikin shagunan da wasu suka kama da wuta. To sai mu yi amfani da mu kashe gilas sai a yi ƙoƙari a tura mota da haka nan.
To gwamnan jihar Gombe da ke ko kuwa gwamnatin jihar Gombe da ke arewa maso gabashin Najeriya ta haramta sana'ar jari bola a duk faɗin jihar saboda dalilai na tsaro. Gwamnatin ta sanar da ɗaukar matakin ne bayan taron majalisar tsaro na musamman da aka gudanar tare da manyan jami'an tsaro ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Muhammadu Inuwa Yahaya. To bayanai daga jamhuriyar Nijar sun tabbatar da mutuwar kantoman lardin Torodi Kaftin Shu'aibu Mali da ke cikin wato jihar Tillaberi a yammacin ƙasar da kuma iyalansa bayan da 'yan bindiga suka kai farmaki tare da yi wa gidansa ƙawanya. Ga ka misali da ƙarin bayani.
Bayanai sun ce a cikin daren Lahadi wayewar garin ranar Litinin ɗin da ta gabata ne 'yan bindigan masu tarin yawa suka afkawa garin na Torodi, inda suka yi wa gidan kantoma ƙofar rago, duk da cewa akwai ɗimbin jami'an tsaro a garin wanda nisan sa bai wuce kilomita 60 daga Yamai ba. Bayanai sun ce bayan da suka fi ƙarfin jami'an tsaro ne 'yan bindigan waɗanda ke ikirarin jihadi suka yi nasarar kutsawa cikin gidan, inda suka kashe mutane bakwai da suka hada da kantoman da matarsa da kuma 'ya'yansa. Bayanan da ba na hukuma ba dai sun ce kafin su bar garin, maharan sun yi awon gaba da motocin jami'an tsaro akalla uku, yayin da wasu bayanai ke cewar 'yan bindigan sun yadda ɗaya daga cikin motocin a wajen garin na Torodi. Wasu shaidu sun ce maharan sun ɓalle inda mahukunta ke tsare da waɗanda ake tuhuma da aikata laifuka, inda suka ɗauke akalla biyu daga cikin magoya bayansu. To sai dai babu wani ƙarin bayani a game da ko an samu asarar rayuka daga ɓangaren jami'an tsaron da 'yan bindigan suka yi gama da su a lokacin farmakin.
Idan muka leƙa ƙasar Mali, a jawabin da ya gabatar dangane da shiga sabuwar shekara, shugaban ƙasar Janar Assimi Goita ya ce a cikin wannan shekara zai gabatar da daftarin doka da zai fayyace sharuɗan da dole sai an cika su kafin bayar da izinin sake kafa jam'iyyar siyasa a ƙasar. To sai dai Etienne Fakaba Sissoko, ɗaya daga cikin 'yan siyasar da ke gudun hijira a ƙetare kuma kakakin ƙawancen CFR wanda Imam Dicko ya kafa don sake dawo da dimokuraɗiyya, ya ce ikirarin na shugaba Goita ba da wani muhimmanci a wajensu.
En théorie, des consultations sur une charte des partis politiques.
Cewa za a tattauna don ba da damar sake kafa jam'iyyun siyasa abu ne mai kyau. Amma a Mali an riga an rusa jam'iyyu, an kama shugabanninsu, sannan an tilastawa mutane yin shiru ko kuma dole ka gudu ka bar ƙasar. A wannan yanayi, duk wata tattaunawa da nufin bayar da damar kafa jam'iyyun siyasa to za ta kasance a gurgunce. Domin kuwa yin dokar halasta kafa jam'iyyu baya da wani muhimmanci muddin waɗanda ya kamata su tafiyar da siyasar ba sa da 'yanci. Abu mafi muhimmanci a yau shine a dawo da ƙasar kan kyakkyawar turba. Abin da muke so kawai shine a baiwa jama'a 'yancin walwala, dawo da 'yancin da aka ƙwace wa jama'a, sai kuma kafa tsarin riƙon ƙwarya karɓaɓɓe daga kowa. A yau dai kowa ya fahimci cewa sojojin da ke kan karagar mulki a Mali sun zo ne domin dawwama kan karaga, kuma duk wasu matakai da za a ɗauka a nan gaba ba su da wata manufa illa ƙarfafawa sojojin yadda za su ci gaba da kasancewa kan madafan iko.
Kalaman wato Sissoko a wato gwamnatin Chadi da ta aike da tawagar manyan jami'anta yankin Amdjarass da ke arewa maso gabashin ƙasar sakamakon rikicin addini da ya ɓarke tsakanin ɗalibai a kwalejin koyon aikin jarida da ke yankin. Hukumomi sun alakanta barkewar rikici a kwalejin ne sakamakon wata huɗuba da shugaban ƙungiyar Ansar as-Sunna al-Muhammadiyya Sheikh Yahaya bin Ibrahim Khalil ya gabatar a lokacin hutun ƙarshen shekara, inda ya yi tsokaci game da wani biki da ya gudana a gidan gwamnatin Chadi a ranar Kirsimeti. Yana mai cewa bai dace musulmai su halarci irin tarukan nan ba ko ma taya abokan hulɗarsu murnar ranar Kirsimeti. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. A daidai lokacin da zaɓe ke ci gaba da karatowa a Uganda, gwamnatin ƙasar ta sanar da haramci kan yada zanga-zanga ko duk wani gangami kai tsaye ta kafafen sada zumunta a wani yanayi da shugaba Yoweri Museveni ke neman sabon wa'adi don tsawaita mulkinsa na shekaru 40 a cikin ƙasar ta gabashin Afirka. Ga Azima Bashir Aminu da ƙarin bayani.
Tun gabanin wannan zaɓe da zai gudana ranar 15 ga watan da muke na Janairu, mahukuntan Uganda sun kame ɗaruruwan magoya bayan 'yan adawa tare da ɗaukar tsauraran matakai don kange duk wata barazana da ka iya haddasa yamutsi a zaɓen wanda za a sake karawa tsakanin shugaba mai ci Yoweri Museveni mai shekaru 81 da kuma mawaƙin nan da ya juye zuwa ɗan siyasa wato Bobi Wine. Ma'aikatar sadarwa da fasaha ta Uganda ta fitar da sanarwar da ke haramta yaɗa duk wani gangami ko tarzoma ko rikici wanda ta ce yaɗa su kai.
Kai tsaye ta kafafen sada zumunta ba komai zai haifar ba face tsoro da razani a tsakanin jama'a gabanin babban zaɓen nan da kwanaki 10 masu zuwa. Sai dai masu suka da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce mahukuntan na Uganda sun sanya duk wata zanga-zangar ɓangaren adawa a matsayin tarzoma. A cewar ma'aikatar, sakin bidiyo ko hotunan makamantan tarzoma zai haddasa ƙiyayya a tsakanin jama'a da kuma kalaman ɓatanci kan ɓangarori, baya ga koyawa wasu mugayen ɗabi'u.
To hukumar zaɓen Afirka ta Tsakiya kuwa ta bayyana shugaba mai ci Faustin Touadera a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar na ranar 28 ga watan Disamba da ya gabata da sama da kashi 76 na yawan kuri'u da aka kada. Ga Nasiru Sani ɗauke da ƙarin bayani.
Bayan sanar da sakamakon zaɓen da ya babban dan adawar siyasar ƙasar Anise George da ya tashi da kashi 14.66 ya bayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen, a yayin da ɗaya ɗan takarar Henry Mary ya tashi da kaso 3.19 na yawan ƙuri'un da aka kaɗa. Tuni dai 'yan takarkarin na ɓangaren adawa suka yi ikirarin an tafka magudi a zaɓen. Ita kuwa a nata ɓangaren jam'iyyar UNER ta bakin ɗan takararta Henry Mary ta buƙaci a gaggauta soke zaɓen tare da shan alwashin garzayawa kotu domin gabatar da ƙorafe-ƙorafenta. Alƙaluman wucin gadi da hukumar zaɓen ƙasar ANE ta fitar sun nuna cewar kaso 52.42 na 'yan ƙasar ne suka fita kada ƙuri'unsu a wannan zaɓe da ake sa ran kotun tsarin mulkin ƙasar ta yanke hukuncin ƙarshe a ranar 20 ga wannan wata da muke ciki kan hakikanin wanda ya yi nasara.
Mahukunta a Habasha sun tabbatar da mutuwar akalla bakin haure 22 yayin da wasu 65 suka jikkata sakamakon wani mummunan hatsarin mota da ya auku a hanyar Semera, babban birnin yankin Afar na ƙasar, da safiyar yau. Wani babban jami'in gwamnatin Habasha, Muhammad Ali Baido, ya ce kimanin 'yanci rani 85 ne ke tafiya lokacin da babbar motar da suke ciki ta wuntsula a garin Semera ɗin da misalin ƙarfe 5 na safiyar wannan Talata a hanyar da mafi akasari masu neman fita ƙetare ta tekun Maliya ke bi zuwa ƙasar Yaman ko Saudiya ko wasu ƙasashe na wato Gabas ta Tsakiya. Kotun ta'addanci a Cote d'Ivoire ta sake ci gaba da shari'ar mutane 45 da ake tuhuma kan zargi da hannu a harin da aka kai a wani shingen binciken ababen hawa na sojoji a shekarar 2020 a garin Kafolo da ke kan iyaka da Burkina Faso, harin da ya yi sanadiyar mutuwar sojoji 14. Cikin mutanen har da wanda ake zargi da jagorantar kaddamar da kai mummunan harin da kuma mahaifin ɗaya daga cikin mahara da ake zargi da taimakawa ɗansa tserewa. Gwamnatin Gambia ta tabbatar da mutuwar akalla mutane 31 bayan wani kwale-kwale da ke ɗauke da 'yancin rani ya kife a gaban tekun ƙasar a jajiberin shiga sabuwar shekara. Cikin sanarwar jiya Litinin, gwamnatin ƙasar ta ce kwale-kwalen na ɗauke ne da fiye da mutane 200 kuma har yanzu ba a gano da yawa daga cikinsu ba. To yayin da Amurka ta gurfanar da shugaban Venezuela Nicolas Maduro a gaban kotu jiya a birnin New York, Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gudanar da zamansa bisa buƙatar Colombia, wacce ke kallon matakin soji da Amurka ta ɗauka kan makwabciyarta da kuma kama Maduro a matsayin barazana ga zaman lafiyar wannan ƙasa. Ga Kami Tsale ɗauke da karin bayani.
A yayin zaman kwamitin na jiya, wasu ƙasashe ƙarƙashin jagorancin Argentina sun fito fili inda suka yaba wa Amurka kan matakin da ta ɗauka a Venezuela. A gefe guda kuwa, ƙasashe irin su Rasha da China sun yi Allah wadai da matakin na Amurka, wanda suka ce ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa. To sai dai jakadan Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Mike Waltz ya kare matakin da ƙasarsa ta ɗauka a Venezuela. Ya ce ba za mu lamunci ganin makiyar Amurka na ci gaba da kula da yanki mafi yawan makamashi a duniya ba, kuma ƙarƙashin jagorancin shugaba mara bin doka. Ita ma dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta soki matakin da shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka a Venezuelan, inda aka ji mataimakiyar babban sakataren majalisar da ke kula da harkokin siyasa Rosemary DiCarlo na cewa:
I am deeply concerned.
Na damu matuƙa kan yadda ba a mutunta dokokin ƙasa da ƙasa ba dangane da matakin soji na ranar 3 ga watan Janairu. Doka ta haramta yin barazana ko amfani da ƙarfi akan ƙasa mai 'yancin cin gashin kai.
Or political independence of any state.
To sai dai duk da rashin cancantar ɗaukan wannan mataki da ake gani, bai hana Amurkan yin barazanar ɗaukan makamancinsa kan wasu ƙasashe ba.
To wakilan ƙasashe 35 ciki har da shugabannin ƙasashe 27 za su hallara a birnin Paris yau Talata don tattaunawa kan tabbatar da tsaron shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky da kuma hanyoyin tsagaita wuta don kawo ƙarshen yaƙin da ke tsakanin Rasha da Ukraine. Wasu mambobin haɗakar ƙasashen sun buƙaci a aike da rundunar ƙasa da ƙasa zuwa Ukraine don daƙile duk wani sabon harin Rasha bayan kawo ƙarshen yaƙin da ya ɓarke sakamakon mamayar Rasha a watan Fabrairun 2022. Kama shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro, wanda babban aminin shugaban Rasha Vladimir Putin ne, ya sake haifar da rashin tabbas a Turai da yankin tekun Atlantika.